والسلام على نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين، ورضي الله تعالى عن السادات التابعين والعلماء العاملين والأئمة الأربعة المجتهدين ومقلديهم بإحسان إلى يوم الدين. السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. To alhamdulillah, yau Allah ya kawo mu 29 ga watan Shawwal, shekara 1447 bayan hijirar manzo Allah sallallahu alaihi wasallam, ranar da ke daidai da 17 ga watan April shekara 2027 ko shida, 26 shekara ta miladiya. To kamar yadda muka saba cikin irin wannan yini mai albarka, muna karanta wannan littafi Mukhtasar na Khalil bin Ishaq bin Musa al-Jundi al-Masri, wanda ya wallafa akan mazhab al-Imam Malik bin Anas rahmatullahi alaihi wa jami'a. Wannan mazhab na Imam Malik an gina shi ne akan koyi ga magabata. Shine Ibn Salah wa shine Ibn Abi Zaid al-Qayrawani yake cewa wa fi ittiba'i salafus salih naja wa hum qudwa fi ta'wili ma ta'awwalu wa istikhraj ma istanbatu. Wato koyi da bi da magabata salihai shine tsira ga wannan al'umma, kuma su ne suka fi cancanta ana koyi da su game da abubuwa da ake ta'wili da kuma istinbati. Ibn Salah yana cewa kana mazhabuhu mazhab ahli al-haqq min ghairi bid'ah. Mazhabin Malik mazhab ne na mutanen gaskiya wanda yake babu bid'a cikin shi. Mun san ko yadda manzo Allah sallallahu alaihi wasallam yayi gargaɗi game da bid'a, ya ce wa sharral umuri muhdathatuha. Mafi sharrin al'amura su ne wanda aka kirkiro bayan shi. Wa kullu bid'atin dalala, kuma kowace bid'a bata ce. Saboda haka wanda ke so ya bauta wa Allah kan mazhab na magabata salihai, to sai ya riko da wannan mazhab. Allah ya ba mu ikon riko da ita. Na ga inda za mu tashi kaman kan wa qubila tafsiruha. To ai gara mu kuma fasali tunda bai nisa, dan mu fahimci me ake magana. Yace faslun wa in fawwadahu laha tawkilan falahu al'azm. In mutum fawwada haƙƙin ka ka ba wani ya aiwatar maka, shine fawwadahu, yani duk wanda ya ba haƙƙin shi na saki laha zuwa ga matar shi, amma wannan haƙƙin ya sake mata ne taukilan, ya ce na wakilta ki, na wakilta ki game da sakin ki, to falahu al'azm, na iya cewa kuma na fasa, kawo wakilci na, na fasa, sai dawo kan shi igiyoyin shi. Illa li ta'alluqi haqqin, sai dai in yara ta da wani haƙƙi game da ita, ya wakkala ta, wani abu ne ya tattaru da haƙƙinta, to wannan bai da haƙƙi, la takhyiran. Amma in mutum ya ba matar shi zaɓi, ba wai ke wakiliya ba ce, ga igiyar aure ta wace amma na wakilta ki, a'a, zaɓi ya bata, zaɓi ni ko gidanku. Aw tamlikan, ko mutum ya ce ga igiyar aure na mallaka miki, take ce yanzu, wayannan bai da ikon azl ya ce ya fasa. Wa hila bainahuma hatta tujib. Abinda ma za a yi in mutum ya tahyir, ya ba mace zaɓi ko ya mata tamliki, ya mallaka mata igiya aure, to sai a sa makaci tsakaninsu a raba su. Wa wufiqat, a tsayar da ita, wa in qala ila sana, koda ya ce na baki wannan har zuwa shekara, ko na baki zaɓi har zuwa shekara, to za a tsayar da ita mata ilima fa taqdiya. Duk lokacin da shi wato aka san cewa ya bata wannan zaɓi, to za fa taqdi, sai ta yi hukunci. Za a jira ta a tsayar da ita sai ta yi hukunci, ba wai za a sake ta ba ne gashi nan tare da tamlik ko tare da takhayyur. Illa asqatahu talib in qada al-hakim. In ba haka ba ko sai a ce alkali shine zai iya wato kadar da wannan tamlik ko tahayyur. Wa amila bi jawabiha as-sarih. To in mutum ya mallaka wa matar shi Ko taukili ko ta takhyiri ko abin nan, me aka ce? Taukil, takhyir da tamlik ko? To in ta ba da jawabi wanda ke sarih, bayyananne, ana aiki da shi. Mutum ya ce matar shi, na wakkala ki wannan auren nan nawa, na wakkala ki da igiyoyin. Sai ta ce, to wannan wakkala ne da kai da wannan, ni na sake ka saki uku. Ai magana ce sariha ko? Umila biha, sai aiki da ita. Ko ce na baki zaɓi, sai ta ce na zaɓi, in ta ce na zaɓi kaina, har yanzu akwai shubha ko? Amma ta ce na zaɓi rabuwa da kai, wannan sarihi. Wancan na zaɓi kaina zai ta zaɓi kanta akan tana nan matar shi ko? To kuma bi sari fi talaq, in ta yi amfani da lafazi na saki ta saku. Ka talaqihi, kamar yadda shi zai ce talaqtuki wa anti taliq, haka nan ita ma za ta ce talaqtuka wa anta taliq, kamar lafazin shi. In ta yi haka nan to ta saku. Wa raddihi, haka nan kuma tana iya mayar da wannan taukilin da aka bata, ko wannan takhyir zaɓen da aka bata, ko wannan tamliki da aka bata, tana iya mayar da shi. Ka tamkiniha ta'iatan, mace ce miji ya bata zaɓi, ko ya wakkala ta saki, ko ya mallaka mata saki, sai kuma ta yarda da shi, tana mai yadda ya zo mata kamar miji, ma'ana ta mayar mishi kenan, ba ta son tafkilin shi, ta koma matar shi. Wa mudi yawmin yawmi takhyiriha, haka nan in ya ce mata na baki yini kaza ko kwana kaza ko kwana biyu kaza ki zaɓi kanki, wayannan kwanakin suka wuce bata zaɓa ba, to shi ma an mayar mishi da wato. Mutum ne ya yi ma mace ɗaya daga abubuwa take, ko ya sake ta ne ya wakilta ta, ko ya sake ta ne ya ba ta zaɓi, ko ya sake ta ne ya sake igiyar ya ba ta, ya mallaka mata. Ana cikin wannan hali sai suka rabu. Suka rabu kamar ya mata ta yi hul'i misali. To bayan wa raddiha ba'da bainunatiha, bayan ta rabu da shi rabuwa bainuna wanda yake ba ta iya aure, ba ya su iya dawowa sai da aure, sannan ya sake dawowa ya aure ta. To in yi wannan wayannan igiya da taukili na biyu ya faɗi. Amma inda suke ne ba bainuni ba, mutum miƙa matar shi zaɓi, to dama igiya uku ne gare shi. Bayan ya miƙa mata zaɓi kuma sai sake ta, sakin da zai iya dawo da ita ko? Yana sake tan nan kuma sai dawo da ita. Har yanzu wannan zaɓin da ya bata yana nan, tunda sakin ba bainuni ba ne. In ta dawo kuma za ta ce to, in ya dawo da ita za ta ce to wannan zaɓin da ka bani ni kuma na sake ka, saki biyun da ya rage. Wa hal naqlu qumashiha wa nahwuhu talaqun aw la taraddudun. In mutum ya ba matar shi wayannan abubuwa guda uku ya fawwada mata, yana yin haka kawai sai ta kwashe kayan daga gida ta tafi. Me take nufi? Wannan saki ne?
Aula ko ba saki ba ne, akwai taraddud. Ya ce wa nahwuhu, in kun duba sharhin nan, ya ce ka taghtiyati wajhiha min zawjiha. Wa nahwuhu kaman kwashe kaya, mutum ne ya ce matar shi, to ni na baki zaɓi, ko na mallaka miki saki, ko gashi nan dai na baki wakilcin saki, sai kawai ta ɗauko mayafi ta kulle fuskanta. Tana nufin ta yadda ta sake shi har ta zama ba matar shi ba, koko ba saki ba ne? Shi ne aka ce taraddud. Shi kuma wannan taraddud ɗin ne min naqal. In kun duba taraddud, ina ne yake cewa? Lil mutaakhirin ko fi naqli an al Imam. Wato malaman da suka zo daga baya sun samu ko ba samu wani abu da suka ɗauko daga Imam shine radiyallahu anhu ta'ala, mahalluhu haisu lam tanwi bihi at-talaq. Wurin da ake samun taraddudi, in lokacin da ta kwashe kayanta ko ta rufe fuskanta daga gare shi ba tana niyyar talaki ba ne, wale majril urf, haka nan kuma al'adar wurin bata gudana ba bi talaq, da cewa ana saki da irin wannan, wa illa fa huwa talaqun ittifaqan. Amma in ya kasance a wannan al'umma mace da ta kwashe kayanta ta yi gidansu, ma'anan shi saki ne, ko ta rufe kanta, ta yi hijabi, ta sa niqabi akan mijinta, ana nufin saki ne, to wannan ta saku ittifaqan. Amma in ba haka ba, akwai taraddud daga maganan da aka samu daga Malik. Urf, eh. Ta gaji da zama da shi. Yana fatan Allah ya bata wani wanda ya fi shi. A'a, ba zai iya zama saki ba har yanzu. Wato mace ce ta ce miji na gaji da zama da kai, sai ce to ina fata, ko fata yake yi cewa nan gaba in mun rabu ko ya mutu ba, wannan ihtimal sai an tambaye shi. Amma in yana nufi da wannan magana ya sake ta taso, in ɗaya ɗaya, in biyu biyu, in uku uku, niyya. Eh. A'a, ba zaɓi, in tahyir ne, ya ba ta zaɓi sai ta yi ɗaya, to shikenan ya sauka, ba ta da shi, ba za ta wannan ba. Wa qila tafsiruhu tafsiru.
A wannan maganar nasa, ai ba maganar saki. Ba maganar saki.
Eh, ta ce
Sai dai kaman ita neman saki take yi. Kuma
tana neman saki, sai ya ce yana fata, yana mata addu'a ta samu miji irin
wanda ya
wanda ya fi shi, ko fata yake mata. Wannan fata saki ne? Ba saki ba ne. To waƙila tafsiru wa qubila tafsiru, in mutum ya ba mace abubuwan nan guda uku sai ta ce qabilt, na karɓa kawai, biduni ziyada, bata ƙara wani abu ba, qabilt. Mutum ya ce na baki zaɓi, kanki ko ni ko aurenmu, ta ce na karɓi zaɓi, na karɓa kai, qabilt. Au qabiltu amri, ko na karɓi al'amarina. Au ma mallaktani, ko abinda ka mallaka mun na karɓa. Wannan da ƙari kenan. Bi raddin aw talaqin aw baqa. Wannan da tace haka bi raddin, wato ta mayar mishi, za ta zauna da shi kenan. Aw talaq, ko ta karɓa akan eh ta sake kanta. Aw biqa'in, ko a'a tana nan akan halin mallaka mishi nan da ta yi da yi, Tana nan a cikin wannan halin, shine biqa. Bata ce ta sake shi ba, bata ce a'a ina nan matarka ba, a'a, tana nan da zaɓi. To in mutum ya irin wannan, aka ce wa nakara muhayyaratan lam tudkhal. In muhayyara ce wadda aka bata zaɓi, wa mumallaka, wadda kuma aka mallaka mata sakinta mutlaqan, ita ba wai sai wadda aka shiga da ita ba, wadda an sadu da ita ko ba sadu da ita ba. To in zadata ala wahida, in sun ƙara akan ɗaya, to yana da munakara, wato yana iya cewa ban yadda ba. Mutum ne ya ce ma matar shi muhayyara, muhayyara ita ce wadda ba ta zaɓi, cewa ya ba ta zaɓin aurensu, sai ce tunda ka bani zaɓi na sake kaina saki uku. Wannan muhayyara ne in ba sun sadu da ita ba. Ko mu mallaka wanda yake ya mallaka masaki mutlaqan, shin ya sadu da ita ko bai sadu da ita ba, su biyun nan in sun ƙara ala wahidatin a fiye da ɗaya, to yana da ‘yancin ya ce ya inkari, ya ce ni na baki zaɓin saki ɗaya ne kawai, ni na baki ke wadda aka mallaka miki, na mallaka miki saki ɗaya ne. In nawaha, in shi mijin ya yi niyyan saki ɗaya, wa badara, kuma daga jin ta ce ta sake shi saki uku nan yayi sauri ya inkari, wa halafa in dakhala, kuma yayi rantsuwa cewa in wanda yake ya shiga ya sadu da ita ne, wa illa, to in ba haka ba, fa inda irtija'i, sai dai lokacin da yake mayar da ita zai wannan rantsuwa. Wato in muhayyara wadda yake ya shiga da bai taɓa saduwa da ita ba, da ya bata zaɓin nan kawai sai ta ce ta sake shi saki uku, zai ce a yana da inkari. In ko kuma mallaka ce wadda ya mallaka mata sakin, wadda yake ita kuma mutlaƙan, shin ya sadu da ita ko bai sadu da ita ba, sai ta ce saki uku ne ni na sake ka, to yana da iko ya ce a'a ban yadda ba, in ya kasance ya yi niyyan ɗaya ne, kuma a lokacin da ya ji wannan cewa ta sake shi ya yi inkari, to wannan sai a ce a'a saki ɗaya ne ba saki uku ba. Eh. Wa nakara muhayyaratan, a'a nakara munkari, ya inkari, wato yana da haƙƙi ya yi inkari ga muhayyara wanda yake aka bata zaɓi. Haka nan lam tadkhul ko lam tudkhal, wanda yake ba shige ta ba. Wa mumallaka, haka nan wanda yake aka mallaka mata saki, yana da zaɓin inkarin cewa bai yarda da sakin ta ba, in zadata, in su biyun nan muhayyara da mumallaka suka yi ƙari alal wahida akan saki ɗaya, yana da iko ya ce a'a ban yarda ba, ban yarda ba, biyu ba ne ba uku ba ne, ɗaya ne. Amma me ya ce? Inna waha, in ya wannan niyyan cewa ɗaya ne, wa badara, kuma lokacin da ya ji nan take ya yi inkari. To wahalafa ai azzawj, kun duba sharhi, shi mijin zai yi rantsuwa inna wa bihi alwahida, in dai ɗaya yake nufi, tunda ba a sani ba, da ya mallaka mata ba a san ɗaya yake nufi ba, to zai yi rantsuwa. Wa inna kala lazimahu ma awqa'atu, amma in ya kasa yin rantsuwa, to abun nan da ta aiwatar to ya lazimce shi. Wa mahalla halfihi, to yaushe ne zai wannan rantsuwa? Hilal munakara, lokacin da yake kin yadda da cewa ya bata wannan igiya. In kana dakhala zawj bi zawj, in ya kasance sun sadu, wa arada raj'atiha, amma shi niyyar shi ga mayar da ita, wa illa, in ba kuma niyyar mayar da ita ba ne, Wa in lam yadkhul biha, ko bai sadu da ita ba, aw dakhala biha, ko ya shiga ita, wa lam yurid raj'ataha biha, yana niyya a wannan lokacin mai da ita ba ne, fa yahlifu, to nan zai rantsuwa inda iradati irtija, lokacin da niyya ya dawo da ita. In lam yukarrir az-zawja inda at-takhyir aw at-tamlik, matukan bai zama ya maimaita shi mijin lokacin da yake bata wannan izini, bai mai da ta, kaman ya ce amruha biyadiha, bai mai da, in namijin ne ya ce ma matar shi amruki biyadiki, amruki biyadiki, amruki biyadiki, so nawa kenan? So uku ko? In dai ba haka yayi ba, to za a ɗauke shi ɗaya. Amma in haka yayi so uku nan, za a ɗauke shi uku, illa an yanwi ta'kid. Sai dai kuma an ce to ai ka faɗa so uku saki, ka bata igiya uku nan duk ka bata, sai ce na faɗa haka ne so uku litta'kid, dai in tabbatar da na bata ɗaya ne. Takrarin da na yi dai in tabbatar da na bata ɗaya ne ba uku ba. To in ya iya nuna wannan, to za a iya cewa har yanzu dai yana nan saki ɗaya. Ka nasaqiha hiya, kamar ita ma lokacin da ya mallaka mata wannan saki ko ya bata zaɓi, sai ta ce uku ne. Wurin uku sai ta mai da shi nasaq, ta jera magana, nasaq yani ta jera magana, anta taliq, anta taliq, anta taliq, ta faɗa su uku. To ita ma ɗin kamar yadda in ta yi haka ya zama wato uku, ko kuma tana nufin taukidi ya zama ɗaya, to haka na hukuncin shi. Sannan kuma ya kasance wa lam yushtarat fil aqd, lokacin da ake ɗaura auren nan ba a rubuta akadin nan cewa in ya mallaka mata aure to ya mallaka mata uku ba ko biyu ko ɗaya, babu sharaɗin nan. Amma akwai wannan sharaɗi, to za a bi sharaɗi. Wa fi hamlihi ala shart in atlaqa qawlani. To in ba a wurin sharaɗin sai ya zama an ce duk lokacin da mutum ya ce ma matar shi, duk lokacin da na sake miki kishi ko na yi miki kishiya, to kina da zaɓi, ko na mallaka miki igiya aurenki. Kun ga wannan ya faɗi adadi? Bai faɗa ba. To in bai faɗi adadi ba, saki nawa ne? Saki ɗaya ne ko sakin da ta sake ita? To ya danganta daga wato al'amarin ƙasar nan ko kuwa urfi ɗinsu. Shi ne ce wa fi hamlil mazkur min at-takhayyur wa at-tamlik, duba sharhi layi na uku. Wa fi hamlihi ay al-mazkur min at-takhayyur wa at-tamlik ala shart, wa ɗauke shi sharti sharadi ne, ay kaunuhu mashruɗan, kasancewan shi abu ne wanda aka sharɗanta shi fil aqd lokacin da ake kulla auren. Fala yunakiruha, saboda haka bai iya inkarin haka nan fi ma zarat al wahid, in ta ƙara akan ɗaya, in atlaqa, in lokacin da al-muwaffiq, shi mai rubuta wannan sharaɗin a lokacin da ake aure, ya zo ya rubuta cewa tana da wannan zaɓi, ay lam yuqayyid bi shartin, bai faɗa ba cewa sharaɗi ne, wala tatawwa bi an kataba amraha bi yadiha, kuma ba da kanshi ne, wato tatawwi da kanshi ya rubuta a ciki amruha bi yadiha, amruha bi yadiha ya rubuta kan a cikin auren. In tazawwaja aw tasarra amruha bi yadiha, cewa al'amarin ta yana hannunta in ya sake mata aure ko ya mata kwarkwara alaiha. Walam yadhkur husulu zalika shart, sannan bai ambaci cewa aukuwan wannan sharadin ba inda al'aqd, lokacin da ake daura auren, aw ba'da, ko kuma bayan daura, aw yuhmal al-tatawwu bihi, ko ana ɗaukan shi ne akan da kan shi ne yayi ba tare da umarni ba, ba'da al-aqd, bayan an yi wannan kulle kullen, falahu al-munakarata, in haka ne yana iya kin yadda fi ma zada al-wahid, abin da ka yaro akan ɗaya, kaula ne. To magana ce guda biyu. Eh. Tawkil. Eh.
Ai in mutum ya wakala ma mutum, ya danganta nawa ya bashi, ɗaya, biyu ko uku.
Sannan yana iya, shi ma yana iya in ya wuce biyu, in ya wuce ɗaya.
Zai iya ma'azal, zai iya cewa ya ƙwace wakilancin.
In ya saki.
In ya kafin saki.
Kafin ya saki.
Eh.
To in ya riga ya saki.
Waye ya saki?
Shi wanda ya
Wanda ya wakilin. Mutum ne ya wakilta ma matar shi igiya aure, ya ce in ga ke wakiliya ta ce.
Ko
Nawa ya bata, ɗaya ko biyu ko uku?
Bai faɗa ba.
Bai faɗa ba.
Shi sai ya biyu ko ya uku.
A ita kuma da ta tashi sai ta ce tun da ka wakilta mun na sake kai na sake uku. To ta sake sake uku.
Ta uku kenan.
Eh, tun da wakilta mata.
A can ne suke da musu.
A can ne yana da iya musun in muhayyara ce da mumallaka, zai iya cewa a'a, ban yadda ba, ɗaya ne. Kuma da sharaɗin babu takrar. Lokacin da ya mallaka mata bai maimaita ba cewa al'amarinki a hannunki, al'amarinki a hannunki, al'amarinki a hannunki. Kaga ya maimaita su nawa? To kamar ya bata uku ne. Sai dai in an tambaye shi ya ce a'a, ina nufin ina ƙara ƙarfafa maganar ne, ba ina nufin. To wannan ne sace ɗaya. Babu kuma sharaɗi lokacin aure. To wa qubila iradatul wahida ba'da qawlihi lam urid talaqan wal asahhu khilafuhu. To ana karɓan maganan miji wanda ya wakilta wa mace saki. Ko ku duba sama ku gani, ya ce wa in mallaka zawjatahu mutlaqan, in miji ya mallaka ma mace saki mutlaqan ba tare da ya kawo kaidi ba, aw khayyaraha, ko ya bata zabi, to qubila ko qabla bina'ihi, kafin ya sadu da ita biha ko fa talaqat nafsaha thalathan. Shi da ya mallaka mata mutlaqan bai ce na mallaka miki ɗaya ko biyu ko uku ba, bai ce na baki zaɓi ba, kawai ya ce ya bata zaɓi ko na mallaka miki mutlaqan ko, amma da ta tashi sai ta yi uku. Faqala lam arid bit tamlik wala takhyir talaqan. Shi ya ce ni da nace na mallaka miki kanki ko na baki zaɓin kanki, ba ma ni maganan saki nike bai, maganan cewa ki yi abin da kike so, za ki tafiya ne ko ki yi abin da za ki dafa, ki yi dai abin da kike so, ba ma saki yake magana ba. To wannan aka ce faƙila lazimatka thalath, sai aka ce a'a, tunda ka ce tamlik ne ko takhayyur ne, abin da ya zalunce ka ukun ne ya lazumce ka, Allah ce a waqa'ata, wannan ukun nan da ta ce ya lazumce ka. Faqala aradtu talqatan wahida, da ya ji cewa sakin nan ya lazimce shi, shi kuma ainihin farko ba ma saki yake nufi ba, sai aka ce to ai saki ya lazimce ka, sai ya juya sai ya ce to ina nufin saki ɗaya ba uku ba. Ita nawa ta yi? Sai ce na son ɗaya. To ƙabila, sai alƙali ya ce to mun yadda bidan mil qafi wa kasri al muwahhada inda Ibn Qasim. Wannan Ibn Qasim ya ce to sai a yadda da maganar shi cewa ɗaya ne min az-zawji ko al-mumallik, wanda yake ya ba da wannan mulki, aw al-mukhayyir, ko wanda ya ba da wannan zabi, zawjatahu, matar shi, fil ismati, wato a igiya aure, qabla al-bina'i, amma kafin ya sadu da ita, bi yaminin, tare da rantsuwa, ba da qada'iha, bayan ta yanke wannan hukunci, to sai ya yi rantsuwa bi akthar, in ya fi ɗaya, min wahida, akthar min wahida. To na'ib al-fa'il qabila ɗin nan iradatuhu ko at-talqa, wato saki ɗaya, ba da qawlihi ya zo lam urid bi takhir wa tamlik talaq, in ya ce ba yana nufin saki ba ne, to wannan za a iya karɓan maganar shi. Faqila lahu in lam turidu, to in baka son ya zama saki ne, faqad lazimaka ma waqat, abun nan da ta aiwatar akan ka ya lazimce ka. Faqala aradtu wahidatan, sai ya ce a ina nufin ɗaya ne. Fa qubila qawluhu, to zaka bi maganar shi li ihtimali nisyani, domin ko zai yamance ne.
Summa tazakkarahu, sannan ya tuno da shi. Wa qala al-Asbagh, amma Asbagh ya ce la tuqbal minhu iradatu wahida, ba za ka karɓi cewa yana nufin ɗaya ba ne. Wa yu'addu nadiman, za a ce a'a, nadama yayi bayan ya mallaka mata ta yi kuma uku, yayi nadama ne. Wa yalzamuhu, saboda haka yana nan ta saku uku, ma awqa'atu, kaman yanda ta aiwatar da shi. Wa ila hadha ashara bi qawli, to a nan ne ya nuna cewa wal asahhu khilafuhu, abin da inganci sabanin cewa ana karɓa. Abin da fi inganci a mazhab cewa in ya canja maganar shi to ba yadda za ce tana nan ta saku. Ai khilafa qawli Ibn Qasim, sabanin magana Ibn Qasim, wa huwa annahu la tuqbal minhu iradatuhu alwahida, ba za a yadda cewa ya saki ɗaya ke nufi ba, ba da qawlihi lam arid talaqa, bayan da ya ce ba ma saki yake nufi ba, ba za a yadda da shi ba. Wa huwa shine asahul aqwal a cikin Malikiya. Wala nukrata lahu, to ga wani hali wanda yake bai iya inkari abin da ta sake, ai la munakira lizawji fi ma zada ala alwahida, bai iya cewa bai yadda ba akan abin da ya karu akan saki ɗaya. In kana dakhala bi zawjatihi, in ya kasance ya sadu da matar shi, wa khayyaraha, kuma ya bata zabi, fa awqa'at za'idan ala alwahida, kuma ita ta zo saki sai ta fiye da ɗaya, fi takhayyirin mutlaqin, lokacin da ya bata zabi sakakki, an taqyir, wanda yake babu wani kaidi, bi talqatin, da cewa ga iyaka wanda za ta sake, aw ma za da alai, ko abin da ya karu akan saki ɗaya, wa an taqyir, kuma haka nan ba an taƙaice shi bi sigatin, da wata siga ba, mimma ya'ti iznuhu, wanda yake izinin shi na iya zuwa, ma la ya'ti fihi munakara, wanda yake munakara ba zai iya zuwa. Kamar misali ya ce ka ikhtiyari ma la yata'atta ko fihi munakara, abin da yake munakara ba ta iya wato karɓan shi. Fa ikhtiyari fi tatliqatayn wa in qalat, ban ji ba, mu kwana nan
Gaskiya karatun ya yi nauyi da
ko?
Ana dai ji ne kan
Dole fa.
Wallahi da mun tashi wanda abin nan wala nukrat.
To za a iya tsayawa nan. Abun yana da nauyi kan gaskiya. Abin da yake ƙoƙarin cewa matan iri uku ne. In taukili ne ka ba mace wakilci, to abin da ka wakilta mata ta aukar da shi, shikenan, baka da zaɓi. In muhayyara ce, ka ce na ka ba ta zaɓi, ita kuma da ta zo zaɓin sai ta sake mutum saki uku, sai a ce a'a, kana da haƙƙi a nan muhayyara, amma wanda baka sadu da ita ba. Kana da zaɓi ka ce a'a, ukun nan da kika ni ba uku nake nufi ba, ɗaya nake nufi. Haka nan mu mallaka mutlaqan, wadda ka bata, ka mallaka mata igiyar saki, mallakawa wadda ke ka sadu da ita ko baka sadu da ita ba, sai ta ce ta sake kanta saki uku, to kana da haƙƙi ka ce a'a, ba uku nake nufi ba, ɗaya nake nufi, amma ɗayan nan ya kasance da sharuɗai. Sharuɗan ya kasance lokacin da ka mallaka mata ko ka bata wannan zaɓi, baka yi shi da lafazi nasaq tare guda uku ba ko guda biyu a jere. In ka yi shi a jere, za a ce to ai duk kowane lafzin da ka yi, al'amarinki na hannunki, al'amarinki na hannunki, kun ga so biyu kenan ko? To saki biyu kenan. Sai dai kuma ya ce eh, na faɗi haka ne don ƙara maimaita mata littaki don tabbatar da shi haka, to sai ce eh, to ya dawo ɗaya. Kuma ya kasance lokacin da ya ji ne ya inkari. Amma mutum ya ba mace mallakan igiyar auren shi, ta ce na sake ka saki uku, shikenan ya ji, sannan sai bayan an jima kaɗan sai tunani, sai ce a'a, bai yarda ba, ɗaya ne. Za ce a'a, lokacin da ta sake ka lokacin ya kamata ka yi musu.
Sannan kuma fa lokacin aka ba shi.
To in kuma Bayan ya mallaka mata inda khala, bayan ya mallaka mata sakin nan, ta ce kuma ta sake shi saki uku kuma ya sadu da ita. Saduwan nan saduwan dawowa ne ko saduwan ba dawowa ba ne? To wannan sa ce rantsuwa, me yake nufi da wannan saduwan? A wancan duk macen da ta ba miji dama da kanta bayan ya ba ta, a'a, bayan ya ba ta zaɓi ta ba da kanta, to wannan zaɓin ta mayar mishi kenan, ba na son zaɓin ka, ban son takhirin ka, ban son tamlikin ka, ina nan matarka. In ta ba da kanta. Eh. Eh? Ba zai mutum ya ce wa mace ba zai sake wankan janaba ba a kanta, wannan mu'allaka kenan, ba zai zo mata ba, wannan ba saki ba ne. Wala tadharuha kal mu'allaqa, macen da miji bai zuwa mata ita ce mu'allaqa, wannan haramun ne amma ba saki ba ne. Eh.
Ba ya aiki wani ba ne.
A'a, ai tafwid mutum zai iya ba wani ya ce na baka matata ka sake ko ka sake, zai iya. Ana maganan ita matar, tafwid laha, ya ba ta ikon ta sake, amma shin wannan ikon da ya bata wani irin iko ne? Shin iko ne na wakiliyar shi, ko iko ne na ta zaɓi kanta, ko iko ne na mallakan sakin? Eh? A'a, ita ɗin. To shi kuma duka wayannan guda ukun nan hukunce-hukuncen su daban. In wakilci ne, to abin da ya wakilta mata shi ita wakilin shi ne. In ya ce saki na wallaka na wakilta ki game da saki, game da saki, saki nawa ne gare shi? To waye wakilin shi a sakin? In ta ce na sake ka saki uku, shikenan, wakilin shi ce. Eh? Ba magana, ta saku. Eh.
In ya wakilta wani fa?
Eh?
In ya wakilta wani fa?
In ya wakilta wani ya ce wannan, kamar mutum ya ce ana rikici hadda iyali, sai mutum ya ce ma mahaifin shi ko wani ya ce to na wakilta ka. Na wakil, eh?
Shi wanda aka wakilta in yayi uku.
Eh, nawa ya wakilta mishi? Ɗaya ko biyu ko uku?
Ya ce na wakilta shi.
Ya wakilta shi uku?
Abin da ya yi.
To in duk abin da ya yarda kenan, duk abin da ya yarda.
Eh, in yayi uku.
Ya yi, don wakilin shi ne. Amma da, eh?
A cikin wannan babin wata magana ce a wannan babin.
A'a, a wannan babin tawkil nan ana nufi ku koma baya mai tsaya. Faslun in fawwadahu laha, in fawwadahu, fawwada talaq laha zuwa gawa?
Zuwa ga ita mace.
Ita ga macen. To yana iya kwacewa, nan ana maganar macen ne, amma hukuncin shi ɗaya ne da koda ba macen ba ne. Hukunci ɗaya ne, ba bambanci. Eh. Eh.
Auren shi. Sai suka samu matsala da mata. Sai wani ɗan uwanta ɗin ta koma gida, sai ɗan uwanta ya yi a shiga. Sai ce ɗan uwan ni na wasu gida.
Duka.
Dan Allah ma shi ya gaya ma ɗan uwan, ya gaya wa matar ba shi ko da wace wani ba ya ji tsoro da abin da ya gaya mai. An ɗan uwa ya wuce ya dawo. Ya ce ai ɗan uwana ce ta ce a ni na gaya miki na ce.
Wani ya faɗa wani ya ji, ta saku, ba wasa da saki. Ta saku saki uku kenan, sai ta sake aure.
Wancan ya masa ƙarya.
Eh?
Wancan ya masa ƙarya.
A in ya mai ƙarya ba ta saku ba. Eh, ba ta saku ba, domin Shine zai kawo bayyana, a ce ya kawo dalilin cewa ya sake.
Malam zai ƙara bayani kan ukun nan, malamai suna ba da fatuwa cewa ana yin aure ka sha bayani.
Cewa in mutum ya sake mata saki uku, shin ana iya mai da auren nan ba tare da ta yi aure ba? Ai wannan ittifaƙin malamai duniya sun yi ittifaƙin cewa in mutum ya sake matar shi saki guda uku a zama ɗaya, ko a zama ɗaya ya sake matar shi saki uku, to wannan ta saku, bai iya sake aurenta sai ta aure, kamar yadda Qur'ani ya ce hatta tankiha zawjan ghayrahu, sai ta sake wani miji. Abinda kawai aka samu ahlul hadith, domin sun samu hadith daga Abdullah bin Abbas yana cewa saki lokacin rayuwar manzon Allah alaihi salatu wassalam a irin wannan saki uku ɗaya ne, koko a lokacin Abubakar da Umar cewa saki ɗaya ne. Saboda haka wannan hadith tunda Bukhari Muslim ya rawaito shi, Muslim, saboda haka suna aiki da wannan hadith a kan sauran hadisan da aka ruwaito daga manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Wani ya sake matar shi saki uku, annabi ya ce fal fariqa, ya je rabu da ita, inda saki uku ne sai ta sake wani miji. So suna ɗaukaka wancan, sai su ce yanzu mutum ya saki matar shi saki uku a zama ɗaya, cewa bata saku ba, dan me? Dan an samu hadisi, kuma wannan hadisi sai su ce ai magana annabi ce, saboda haka magana kowa ta faɗi. Hukuncin cewa ta saku ba ta iya koma mijinta sai ta sake aure shine maganan al'a'immatul arba'a: Abu Hanifa, Malik, Ahmad da Shafi'i. Malik da Ahmad duk ahlul hadith ne, manyan malaman hadisai ne. Sannan Abu Hanifa da Shafi manyan fuqaha ne. Ta ko ina ka fito, bai da za ka yi amfani wai kai yau wai kaga hadisi a Muslim, ba shi ne da muke karanta muku ba. Wai su ga abubuwan su ce eh akwai so kamar Ibn Taymiyyah ya tafi akan wannan haka. Allah ya ji kanshi, Allah mai rahma, yayi ƙoƙari ƙwarai a usuluddin, yayi maganin duka inhirafat na al-jahmiyya wa shi'a da sauransu, yayi minhajus sunna da sauransu, yayi bayanin sunna ƙwarai da gaske bi shaja'a, domin kafin shi malami ba mai iya magana. Allah ya saka mishi da alheri. Amma a fiqihu shi Hanbali ne, amma kuma da yake yana bin maslak na ahlul hadith ya fada irin wayannan kurakurai. Allah ya gafarta mishi. Ya muka gane kurakurai ne, ba wai ni Ahmad yake gyara Ahmad bin Hanbal ba. A imma Ibn Taymiyyah bai da wata hujja akan sauran malaman duniya, kullum shi ya kawo maganan cewa a koma me salaf suke yi. Ko tunda ya ce a koma me salaf suke yi, in har an ga shi kuma ya zo da wata fatawa ya saba ma salaf, shi kuma sa ce to ai wannan sharaɗin ka ne. A cikin abubuwan da yake faɗa wanda malamai sun yi inkari kuma kamar ko da Ibn Abu Hanifa yana da wata magana a ciki cewa mace mai haila in lokaci ya ƙure mata tana iya tawaful ifada. Alhali tawaful ifada, tawaf gaba ɗaya kamar sallah yake, sai dai bambancin shi da sallah an yadda a yi magana, ba a yin shi sai da tsarki da alwala. To sai ke cewa in mace ta zo lokaci ya ƙure mata, ga mutanenta za su tafi, kuma ba ta yi tawaful ifada ba, saboda haka ta yi ƙunzugu, ta yi tawaful ifada kan jini ya faɗi wurin tawafi. Alhali ko hadisan da suke ingantattu sun nuna Aisha bata samu ta yi ba har Annabi sallallahu alaihi wasallam ya sa ta da ƙaninta Abdurrahman ya jira ta sai ta kare haila, ta tsarki, sannan ta yi tawafi. To kullum irin wannan abin da ake koyawa shine a koya mutane salafiyya ta magabata.
Domin salafiya iri biyu ce yanzu. Akwai salafiya ta magabata, akwai kuma salafiya ta mutanen zamani. Wannan zamani, wannan ta mutanen zamanin nan babu abu mai haɗari akan musulunci kamar shi. Domin ka bar ma mutane hukunci, in ka bar ma mutane hukunci a hannunsu, to ɓarnar da za su yi har sai ta fi gyara da suke ƙoƙarin yi. Kamar yanzu nan ne muke gaya muku, musulmi bai kamata ya ɗauki doka a hannun shi ba. Kamar yanzu, kamar zagi manzo Allah alaihi salatu wasalam da ake yi, musulmi bai kamata ya ɗauki hannun shi ba. Domin me? In mun yadda musulmi da ya ji an zagi manzo Allah alaihi salatu wasalam ya kai duka, ya kashe mutum, wata rana mutum da abokin shi suna rikici sai kawai ya ce ya zagi annabi, ko a kashe shi, a kashe shi. Shi yasa a musulunci duk doka ba ɗaukan hannu a ba a ɗaukan doka a hannu, ana mai da ita ne wurin alƙalai, wurin hukuma. To wani ya ce ta ai mun mayar wurin hukuma ba za ta yi ba, to wa ya kallafa maka? Wa ya saka dole sai an yi? Allah ya ce ku yi wa ati'u Allah wa rasul, wa ati'u Allah wa ati'u rasul wa ulil amri minkum, fa in tanaza'tum fi shay'in farudduhu ila Allah wa rasul. Duka hukunce hukunce ba a yi sai da alƙali, sai da hukuma. Shi yasa Annabi sallallahu alaihi wasallam, al-imamu junna yuqatalu min wara'ihi wa yuttaqa bihi. In ba liman ba jihadi. Domin ba liman ba, in duk yanda kaga ba jihadi ba shugaba. Domin in ba shugaban nan, da shi ake yaƙi kuma da shi ake kariya. In kun fara yaƙi ba shugaba, to shi ya koma fauda, sai ya koma fasadi. Ba shine Boko Haram suke ba yanzu, da wani Ansaru da wasu wannan ISIS nan, duk ba su da shugaba, ba imam, ba shugaban musulmi, ba shugaban musulmi. Sai koma kisan musulmi, kashe musulmi, faɗa tsakanin musulmi. Shi yasa in kun ga ana jihadi muka yadda da shi, to wayannan suna da imam. Kamar yanzu yaƙin Iran, ƙasar Iran ba ta da imam? To imam ya ce a yi yaƙi, shi ne suke yi. Ƙasar Gaza ba ta da imam? Su waye? Hamas, su aka zaɓa. Saboda haka suna yaƙi Isra'il, saboda haka a yi yaƙi. In sun gaza, mutanen Urdun, mutanen Misra, duk ya kamata shiga yaƙin nan. Allah zai tambaye su. Ba yaƙi sai da imam. Saboda haka irin su ISIS ɗin nan, irin su me yake da suna, su Boko Haram, su Ansaru, su wannan duka suna cikin Khawarij wanda suka fita daga imam. Amma ran da aka samu aka ce to shugaba, musulmai sun yarda a yaƙi, ga shugabansu, to wannan shine jihad fi sabilillah. Kuma manzo Allah yayi gargaɗi, ya tsawata game da samarin da za su bayyana ƙarshen zamani su riƙe makami suna kashe musulmi, kuma suna kashe wanda ba musulunci bai kashe ba. Annabi ya tsawata sosai game da su na irin kisan. Kuma duk wanda ya ɗauki duki hannun shi, ko ya ji an yi wani abu na musulunci, ko ya ga ɓarawo ya ce yanke hannun shi, duk yana cikin wayannan khawarij. Baya halatta duk yadda ka ga abu. Sannan ni abin da ya fi bani tsoro da mutane da suka ɗauki wannan muguwar ɗabi'a ɗin nan, wai na ƙoƙarin izharin son annabi na ƙarya, na ƙarya. Son annabi haka yake? Son annabi na gaskiya shine ka yi abin da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce. Son Allah kuma ka yi abin da Allah ya ce ko? In kuntum tuhibbuna Allah fattabi'uni yuhibbukum Allah. Wane ne muqaddam? Ba son Allah ba? To Allah ya ce ku yi tattali. Wa yake tattalin? Kuma alamul islami ne fa, dukkan mu bacci fa muke yi duk wannan shekarun. Shi yasa Turawa yanzu da suka gane, suka yi makamai, suka yi komai, yanzu sun danne alamul islami. Mallam yake gaya mana, Allah ji kanshi, ya ce lokacin da Turawa suka zo a Sokoto nan, akwai wani makeri ya iya bindigan nan ta toka, bindiga ya iya, suka sa aka yanke hannun shi. Su Turawan da ke hana a yanke hannun ɓarawo.
Amma mutumin da ya iya bindiga, kera bindiga, daga kera bindiga Turawa suka ce a yanke hannun shi. Sun hana, sun yi atomic bomb, sun hana mu yi. Yanzu missile ma suke hanawa yanzu. Wai missile ɗinka kai wuce zangon shi kaza. Eh? Suna kashe kuɗin da suke kashewa kan makamai, ba mai kashe shi. Amma mu da mun fara zan ce kun gansu 'yan ta'adda. Saboda haka matsalar musulmi na ɗaya, hukumomin al'umma gaba ɗaya kai tana bacci. Ba sun mance da maganar jihadi. Jihadin nan fa, Annabi sallallahu alaihi wasallam aka tambaye shi game da jihad, ma ya'dilu jihad, me zai je da jihadi? Yace ba la tastati'una, ba za ku iya ba, za ku iya ba. Suka sake tambayan shi, ya ce ba za ku iya ba. Na uku ya ce, shin in mutum ya fita jihadi, za ka iya, kai da kake zaune a gari, kullun sallah, kullun azumi, dare da rana ba hutawa, har sai mai jihadi ya dawo? Ya ce wa ka ce ba mai iyawa. Suka ce to, yani fitanka kawai, ka ɗauki bindigan ka, an ce je ka tsaya can wuri ka yi kaza, kana cikin ibada, kana cikin zikirin Allah, kana cikin komai, ba ibada shine zurwatu sunamul Islam, to zan musulunci kenan jihad. To ina muka yi da jihad? Mun ajiye shi. To haɗarin mu, al'umma tana bacci ba jihad. Sai kuma dan Allah ya fitina al'umman nan, sai ya fitar da mutane su kuma da sunan jihad suna cutar da al'umma, domin suna yaƙi ba imam, suna yaƙi ba shiri, suna yaƙi ba hadaf, suna cutar da al'umma. Saboda haka ɓangare biyu ana ta dukan mu. Mu ta roƙon Allah, Allah ya fahimtar da mu, ya ganar da mu, ya ɗora mu akan gaskiya, domin gaskiya babu lokacin ɓatawa. Allah shirya da mu. Eh.
Ya haƙuri aka
Wasan hukunci kuma sai da yawa fiye da abin ya yi yawa. A cikin sahabbai mutum da ya wuce mace za su iya, za su iya, za su iya. Wanda ya kaga mutane na wasa da al'amarin da suna gaggauta al'amarin da Allah ya ce. Saboda haka sai ya haɗa sahabbai. Daman shi yasa lokacin mutane ya kamata su fahimta, lokacin Annabi alaihi salatu wasalam, duk sahabin da bai je jihadi ba, sai dai yana da uzuri na rashin lafiya, ko kuma manzo ya ce ka tsaya ka yi sallah da mutane, kamar Ibn Umar Maktum, ka yi sallah da mutane, ko Ali bin Abi Talib lokacin da ce da za a je Tabuk ya ce ka tsaya ka rinka sallah da mutane, yake cewa za a bar shi da mata, irin ya ƙi yadda da abin nan. In Annabi sallallahu alaihi wasallam bai ba sahabi uzurin zama ba, to wannan munafiki ne kai tsaye. Wato dukkan sahabbai bin Annabi suke jihadi. Amma lokacin Umar kuma da tabi'ai suka taso, a Arab suka musulunta, sai ce ku sahabban nan ku ne ke da ilimi, kuke da fikihu, kuke da sunna, ku zauna a cikin Madina, su wa'yancan su je su jihadi, don ya tsare mai ilimi, don fatawa in abu ya zo. To da ya lura cewa an kai lokaci ana sake-sake da yawa, sai tara sahabbai ya ce musu gashi abin da mutane akwai wato sauƙi a cikin shi da rashin gaggawa, suna gaggauta abin da yake an ba su sauƙi.
Shin in zartar musu? Sahabbai suka yadda dukansu. Saboda haka ya zartar. Duk wanda ya sake sake matar shi saki uku a zama ɗaya, za a cika mishi aniyar shi, domin laifi yake yi wa Allah. Me hukuncin laifin nan? A haramta mishi wannan mata sai ta sake aure. Yau in ka zo ka ce a'a, to ya za ka yi da laifin? Tunda kaman wasa da Kur'ani ne, kamar da Kur'ani ƙwallo, an rubuta Kur'ani an yi ƙwallo da shi, ana mutane na wasa da shi. Laifi ne ko ba laifi ba? To za ka neman ma masu irin wannan laifin, za ka nemo musu uzuri. Mafitan da kuma ya saɓa ma hukuncin sahabbai. Sannan kuma kai da wato musibar su ɗaya ce, wai su in sun ga abu ya inganta a hadisi shikenan. Bayan hadisi da Qur'ani akwai fahimta. Shi yasa ayan nan kullum nake karanta mu kullum. Falaula nafara min kulli firqatin minhum me ta'ifatun liyatafaqahu. Akwai tafaqquh, akwai fahimtan aya, akwai fahimtan hadisi, fahimtan ba kawai aya ba, ba kawai hadisin ba, fahimtar akwai ta. To kuma Allah ya fitar da fuqaha, kuma sun yi, kuma sun fahimci wannan hadisan, sun ce eh, duk wanda suke matar shi ta sako. Yau kai dan kaga hadisi sai kawai ka zo ka ce bata saku ba, kana wasa. To bata saku ba, me hukuncin? Allah shi da mu.
الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين إياك نعبد وإياك نستعين اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين. ربنا لا تزغ قلوبنا بعد إذ هديتنا وهب لنا من لدنك رحمة إنك أنت الوهاب. ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار. اللهم صل على محمد وعلى آله وصحبه وسلم. Bayan Allah akwai sallan jana'iza guda biyu da Allah a waje, za mu je mu sallah insha Allah. Muna fata Allah gafarta musu. Amin. Bismillah, sallan jana'iza a waje.